Barkanmu da sake saduwa a wannan darasi namu na part of speech. Wannan wani sabon darasi ne nake so in fara yi mana shi a matsayin series a kan abin da ya danganci part of speech. So, kamar yadda muka sani, grammar tana da matuƙar amfani a cikin kowane yare, kasancewar kowane yare yana da nashi grammar ɗin. So, English grammar ita ma ta kasu kashi daban-daban, mataki daban-daban. So, a wannan kashin ko kuma a wannan matakin za mu ɗauki part of speech mu fara a darasi a kan shi insha Allah, daga na farkon su har zuwa na ƙarshen su. Wannan amma darasin kamar gabatarwa ne akan shi part of speech ɗin. Da farko, me ake nufi da part of speech? Idan aka ce part, ana nufin ɓangare ko ɓangarori, in an sa s kenan in plural ne. In singular ne yana nufin ɓangare, in kuma plural ne yana nufin ɓangarori. Speech kuma, me ake nufi da speech? Yana nufin magana. So idan aka haɗa ya zama part of speech, zai zama ɓangarorin magana. Wato ɓangare-ɓangare daban-daban na magana. Kamar misali, idan muka ce part of the body, ɓangarorin jiki. Kamar yadda muka sani, a jiki akwai kai, akwai ido, akwai hannu, akwai ƙafa, akwai ƙirji, akwai baki. Waɗannan duka ɓangarori ne na jiki. Waɗannan duka ɓangarori ne na jiki. To haka ita ma magana tana da kanta, tana da ƙafa, tana da hannu. Menene kan magana? Ita ce aiki, verb kenan. So idan muka zo kansu za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya insha Allahu, mu yi bayani a kansu daidai gwargwado, kana kuma mu kawo types nasu da kuma misalansu a cikin kalma da kuma cikin jimla. So part of speech yana da matuƙar muhimmanci ka san su kuma ka koye su, sannan ka iya su. Saboda me? Saboda zai taimaka maka a duk lokacin da ka ga jimla, ka san menene kan wannan jimlar, menene ƙafanta, menene idan aka cire a wannan jimlar, jimlar za ta tashi daga aiki, sannan kuma menene idan babu a wannan jimlar ya kamata a samar da shi a wannan jimlar. Wannan duk sai kana da ilimin part of speech, wato English grammar kenan, sai kana da ilimin shi kafin ka san waɗannan matakai daki-daki. Part of speech at the basic level, a mataki na farko, guda takwas ne. Idan ka je kuma mataki na sama, guda tara ne. Na farko shine noun, suna kenan. Kamar misali, akwai sunan mutum, akwai sunan dabba, akwai sunan abin da kake gani, akwai sunan abin da baka gani da dai sauransu. Sannan na biyu akwai pronoun, wakilin suna. Wakilin suna akwai jinsin namiji, akwai jinsin mace. Sannan kuma akwai jinsin abu sandararren abu ko kuma dabba. Sannan akwai verb. Verb ita ma akwai aiki, gundarin aiki, akwai kuma aikin da yake taimakawa aiki. Sannan akwai adverb. Ita ma adverb, wato wakilin aiki ko kuma mahallin da aiki ya faru, wajen da aiki ya faru kenan da dai sauransu. Sannan kuma akwai adjective, wato sifa ko kuma yawa ko nauyi da dai sauransu. Sannan akwai preposition. Preposition wato yanda alaƙan wani abu da wani abu da ya zo a cikin jimla. Sannan akwai conjunction, wato mahaɗa, abin da ya haɗa wannan maganar da kuma maganar gaba. Sannan kuma akwai interjection. Interjection wato alamar mamaki ko tsoro ko farin ciki da dai sauransu. Sannan na taran shine articles ko kuma determiners. Su kuma ana amfani da su ne wajen nuna wannan abin da ake magana a kan shi an san shi ne ko ba a san shi ba. So articles da verb already mun yi darasi a kansu. So idan muka zo kansu za mu yi abin sama-sama ne sai mu wuce. Articles, ka duba cikin Basic English Grammar, a playlist mai suna Basic English Grammar. Za ka gani akwai bayanai akan articles. Sannan haka ka duba darasi a cikin Intermediate English Grammar, cikin playlist mai suna Intermediate English Grammar, domin samun verbs da types nata. So a taƙaice wannan shine wato introduction, gabatarwa akan part of speech. A darasinmu na gaba za mu ɗauki noun mu kawo types nashi. Idan muka kawo types nashi, sai mu ɗauki ƙwaya biyu daga cikin wannan types ɗin, sai mu yi bayani a kansu ko mu ba da misalai. Ba za mu yi duka ba, saboda me? Mu yi abun a taƙaice a taƙaice domin a samu a fahimta. Idan muka ga dama za mu iya ɗaukan noun guda ɗaya mu kawo types nashi gaba ɗaya, mu ba da example nashi gaba ɗaya. To ba buƙatar mu ba ne mu yi ta gaggawa, a'a, buƙatar mu ɗin mu yi kaɗan yanda za a fahimta. Wannan shine manufar mu kuma wannan shine buƙatar mu. Ku kasance tare da mu a darasinmu na gaba insha Allah.
Ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi share. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.